Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa har yanzu mutane na kokawa dangane da abin kunyar da ya faru a filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Inda ranka ka sha kallo har ka yi kuka ko kuma ka yi dariya. An fara shari'ar wani matashi da ake zargi da aikata sata. Amma babban abin mamaki shine yadda yake amfani da wani ƙanƙanin yaro ɗan shekara 8 wajen buɗe masa gidajen mutane. Masana da ƙwararru a fannin noma sun fara ƙoƙarin fito da dabarar killace ruwan sama domin kaucewa barazanar tunkarar ƙarancin ruwa a duniya. Muna ɗauke da rahoto na musamman kan fargabar yadda ƙarancin abinci da tsadarsa ke galabaitar da magidanta. Muna fatan karkare shirin da wasiƙar Malam Botorami wanda ya ce ya hango wani abu akan matar sarki kuma da da ido ya ce da ta gani. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da wani ƙanƙanin labari wanda ke kunshe da darussa da dama haɗe da hannunka mai sanda ga rayuwar Malam Bahaushe. Tarbiya dai Hausawa sun ce daga gida ake saka ɗan barta. Kuma Bahaushen ne da kansa ya ce itace tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan aka yi sakaci ya bushe, to fa sai dai kawai a yi haƙuri ko kuma a karya shi. Wani matashi ne aka gurfanar da shi a gaban kotun majistiri da ke gidan Murtala ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali. Wannan matashi da ake zargi da cewa ƙungurmin ɓarawo ne da yake fitinar mutanen unguwar Samegu wajen haura musu gidaje ya sata. Wasu lokutan ma wannan matashi mai suna Anas Bahari da ake wa lakabi da kafi jaki aiki yakan yi amfani da mukullai samfurin mastaki wajen buɗe gidajen mutane ya aikata waccan ƙuruciya irin ta ɓera. Na san anan mai sauraro zai ce wai me na kawo wannan labari ma, tunda dai batun sata ai ba sabon abu bane, balle a ɓata wa mutane su saurari batunsa. To ka yi haƙuri mai sauraro, domin ba a nan gizon yake saƙa ba, kuma ba a nan take ba, wai an danne wa bodari kai. Domin wannan matashi ya samu wani yaro ne ƙanƙani mai shekara 8 a duniya wanda ya horar da shi wannan muguwar sana'a ta sata, inda yake koya masa amfani da mastaki wajen saurin buɗe ƙofofi da kuma yadda za a shiga gidan mutane ta wata ƙanƙanuwar ƙofa albarkacin ƙanƙantar jikin yaron. Haka ma wannan matashi ke amfani da wannan yaro wajen yin teamwork a aikata sata a gidajen mutane. Babban abin takaici shine mai shari'a Halima Wali ta gayyato mahaifin wannan yaro wanda ya zo yake shaida a kotu cewar sun daɗe da rabuwa da mahaifiyar yaron tun yaron na da shekara 1. Ita kuma uwar yaron bayan mutuwar auren nata sai kawai ta dawo da yaron ta dangwarar da shi yana da shekara 1 a duniya, inda ta bar shi a hannun matar mijin. Haka wannan yaro ya taso a tantal batete yana gararan ba da ragaita. Mahaifin nasa ya shaida a kotun cewar shi ma da kansa yaron bai bar shi ba, domin ma ai ta kansa ya fara yin sata. Kuma ya ce shi ba mazauni ba ne domin yakan yi tafiye-tafiye ne neman kuɗi, don haka baya sanin halin da ake ciki. Sai dai wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito cewar ga alama mahaifin yaron yana ɗan yin auri saki, domin ganin yawan 'ya'yansa da kuma kasancewar matarsa ɗaya jal ya sa ya fahimci ba uwar yaron kawai aka taɓa saki ba. Yanzu haka dai da yawan mutane daga yankin Samegu sun bayyana a gaban kotun suna karar cewar su ma fa an yi musu irin waccan sata ta yankan shakku. Don haka kotun ta yi umarni a gayyato mai binciken wannan magana a caji ofis ɗin 'yan sanda domin gano bakin zaren bayan da mai gabatar da ƙara barista Aminu Ado Bello ya nema. Yanzu haka dai an aike da matashi Anas kafi jaki aiki zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 24 ga watan da muke ciki. Shi kuma yaro an bar shi a hannun iyayensa a matsayin ɗaurin talala. Mai shari'a Halima Wali ta nuna matuƙar takaicinta bisa yadda irin wannan rayuwa ke gudana. Ta kuma sanya wa mahaifin yaron takunkumi kan cewar duk sati a kawo shi gabanta ta yi nazari a yanayi mai kama da an masa ɗaurin talala. Allah ya tsare mana zuri'a ya magance mana illolin auri saki da rashin tasowar 'ya'ya cikin ɗumin mahaifansu. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, kotun ta aike da wani mutum zuwa gidan gyaran hali bayan bayar da mafaka ga wani mutum da ake zargin kasurgumin ɓarawo ne.
Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana ɗauke da cikakken bayanin da ma ƙarin wasu labaran daga kotu.
Mutum mai suna Mus'ab Ibrahim ya gurfana a gaban kotu bisa kunshin tuhumar ɓoye mai laifi. Ana dai zargin sa da kuɓutar da ɗan uwansa mai suna Ishaq Ibrahim a hannun jami'an bijilanti wanda ake zargi da shiga gidajen mutane a unguwar ta Ɗanbare, ake zargin kuma yake sace-sace. Bayan karanto masa kunshin tuhumar ya musanta, mai shari'a Munzali Idris Gwadabe ya aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kotun ta yanke wani matashi mai suna Naziru Tasu hukuncin ɗaurin wata 16 bisa samunsa da laifin kwatar waya da kuma samunsa da makami. Bayan karanto masa kunshin tumar ya amsa laifinsa, mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta masa hukunci nan take. Kotu kuma ta masa hukuncin ɗaurin wata 16 ba tare da zaɓin tara ba. Tun da fari dai ana zargin sa da ƙwace wata mata mai suna Aisha Salamin Jibir wayarta ta kimanin naira 120,000. Kotun dai ta karɓi wayar ta kuma miƙawa mai wayar kayarta.
To an gaishe ka Baka Noma. Yanzu kuwa bari mu je ga wakilinmu Bilyamin El Idris Tudun Wada, wanda ya nazarci halin kunci da rashin abinci da ke neman dabaibaye al'ummar arewacin ƙasar nan. Biliya, ya abin yake ne?
In ba sai make ka ba akan me? Wallahi sai make yan barar da kai akan me?
Wannan cacen baki da kuke ji ta barke a guda ne cikin majalisun da al'umma kan taru domin yin hira a nan Kano da suke ƙoƙarin bawa hamata iska lokacin da ake tattauna halin matsi da tsadar rayuwar da al'umma ke fuskanta a halin yanzu.
Komai ya riga ya yi tsada.
Kusan dai duk inda ka zagaya mai sauraro, ba birni ba ƙauye, a yau babu wani batu da kankanka ne ajandodin hirarrakin mutane da ya wuce batun gashin da ake karɓa. Yanayin kuma da ko ba a ce komai ba ke da nasaba da rashin kan gadon tsarin tattalin arzikin da ake ciki, abin da ya haddasa tsadar kayan abincin da tuni shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana kafa dokar ta ɓaci a wannan fanni, a daidai lokacin da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa mutane musamman ma a nan nahiyar Afirka za su ci gaba da yaba a zaƙinta ta fuskar cimaka. Har ma kuma a wannan gaba irin waɗannan magidanta da ke ganin cewa tsabgar da ake sha ta fi ƙarfin dorna bai baki biyu ke magantuwa.
Za a iya ma waye garin ma tun daga safiyar ma har dare gaskiya ba a ci komi ba.
Ai to ina yin wake da shinkafa, ina dan wake. Kai, sana'a haide, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda zaka siya da kwano 2 yanzu kuɗin kwano 1 ne.
Wannan wani irin masifa ce? Yanzu ka duba ta yau daga nan zuwa jaya.
To sai dai fa wannan hali da ake ciki na zuwa ne a daidai lokacin da masharhanta ke ganin cewa na da nasaba da cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, wadda biyo bayan haka ita gwamnatin tarayyar ta yi alkawarin bawa 'yan Najeriya musamman ma dai magidanta naira 8,000 domin rage raɗaɗi. Shin koya magidantan suka kalli wannan tagomashi na gwamnatin tarayya da ke fatan rage musu raɗaɗi?
Ni ban da yaya ko ɗaya, amma ko ni 8,000 ba za ta yi mun komai ba a wata ɗaya.
Magana ta Allah, tallafin mai da aka ce an janye, a saka shi mutane su dinga siyan man cikin sauƙi zai fi.
Duk da cewa masu azancin magana kan ce wanda tsiya ta aura nunanniyar ayaba ma sai ta cire masa haƙori, amma dai dole ne waɗanda ke wannan kuka na cewa suna karɓar gashi su dinga tunawa da cewa Allahn da ya kwantar da gawa shine da yake miƙar da jariri. Za mu ɗora gobe kan halin da ake ciki na tsadar rayuwa.
Ba za a faɗa ba an ban make.
To ‘yan uwa, a ringa haƙuri, a kai zuciya nesa. Allah ya ji kan Ibro, dama ya ce rayuwar up and down ce. Yanzu kuwa sai wani hasashen masana da ke nuna cewar nan gaba kaɗan za a samu kamfan ruwa da fari a duniya. Wannan ne ma ya sa Bankin Duniya da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya suka shirya wani taron bayar da horo ga malaman gona domin koya musu dabarun killace ruwan sama cikin gonaki da madatsun ruwa. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya zanta da wani mai suna Bala Wakili daga hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are, wanda ya shaida masa cewar nan gaba kaɗan ruwa zai zama ɗan sarki, ganin ka sai an shirya a faɗin duniya.
Wannan horo da ake badawa domin taɓi ne, wani irin dabara ne na noman rani ake so a jaraba a gani. Wannan dabara kuma ita ce ta takaita ruwa wajen bayi inda ake ba da ruwa. Wato akwai hikinkimu da dama da suka fito yanzu waɗanda ƙasashen da suka ci gaba su sun riga sun hango nan gaba za a samu wato ƙarancin ruwa. To shine asalin wannan horo da ake badawa. Nan gaba kaɗan insha Allah za a yi ƙoƙarin kawo waɗannan kayayyaki a fara jarabawa.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla.
Yanzu kuwa sai batun abin kunyar nan da ya faru a filin jirgin saman Malam Aminu Kano, inda girma girma ya tusar baƙo. Mutane suka biya kuɗinsu suka hawo jirgi tun daga Abuja suka taho Kano. Amma abin takaici sun iso Kano salin alin lafiya lau ba tare da samun tangarɗa ba. Amma abin takaici sai mahukuntan filin jirgin saman Malam Aminu Kano suka hana jirgin sauka. Da fari sun ce jirgin ya ɗan jira a sama na ɗan wani lokaci. Amma ganin ya shafe sama da mintuna 30 yana shawagi ba a bashi damar sauka ba. Dole direban jirgin ya karkata akalarsa ya koma inda ya fito, wato Abuja. Ko da yake da farko ya je can ɗin ma babu damar sauka saboda rashin kyawun yanayi. Dole ya wuce Ikko, a can ne ya sauka da waɗannan mutane. Babban abin kunya da ya tabbata kan mahukuntan filin jirgin saman na Malam Aminu Kano shine jirgin fa ya gaza sauka ne saboda mutuwar fitilun titin jirgin waɗanda suka mutu murus kuma aka kasa kunna su tsawon lokaci. Ga wasu daga fasinjojin jirgin lokacin da suke shaidawa Freedom Radio yadda suka fuskanci wannan abin kunya.
Ina ɗaya daga cikin fasinja da suke cikin wannan jirgi. Za mu taho Kano. Muka taho muka zo Kano, za mu sauka, aka ce wai runway babu wuta. Aka yi ta shawagi a sama ɗan lokata haka, sannan ma aka zo aka ce wai a ƙara minti 20 za a gyara domin mu samu mu sauka.
Ya taho kuma Abuja, nan ma weather babu kyau. Haka dai yanzu haka kaftin ya zo ya ajiye mu a Lagos. Wannan abu ba mu ji daɗinsa ba, kuma babu wani compensation da suka bayar.
Yanzu haka dai hukumar lura da filayen jirgin saman ƙasar nan ta bayyana cewar an samu tangarɗa ne ta lalacewar wayar da ke baiwa fitilun wuta shine dalilin wannan matsala. Sai dai masana da sauran jama'a na ganin cewar haƙiƙa akwai sakaci a faruwar wannan abun kunya daidai lokacin da aka haɗa baki aka jinginar da filin jirgin saman a wani yanayi da wasu ke cewar anya ba ƙyashi ne ya motsa ga wasu da ke tunanin me yasa Kano za ta ci gaba da shan kansu ba. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Can kuwa daga jihar Ondo wani abin al'amari ne ya faru inda fija'atan shugaban karamar wata hukuma da mataimakinsa suka rasu a mako guda. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da ci gaban labarin.
Al'ummar karamar hukumar Akure ta Yamma da ke can jihar Ondo na can cikin tashin hankali da ɗimuwa biyo bayan mutuwar shugaban karamar hukumar mai suna Abesu Tore Bankole, wanda Allah ya masa rasuwa bayan gajeriyar rashin lafiya. Kuma bayan an naɗa mataimakinsa mai suna Anthony Adebisola, shi ma dai Allah ya masa rasuwa. Wato dai a iya cewa mutuwar fuju'a ce ta same su duk gaba ɗayansu, wanda kuma dududunsu ba su fice sati guda a tsakaninsu ba. Al'umma dai na can suna ta salati da sallallami ganin cewar shi mataimakin ko ɗana jiniya bai kammala ba, sai kuma gashi rai ya halinsa. Dama da 'yan magana kan ce duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Maƙaddashin gwamnan na jihar Akure, wanda kuma shi ne ke riƙe da kujerar gwamnan a yanzu, ya bayyana fargabarsa kan mutuwar mataimakin shugaban da kuma shugaban ƙaramar hukumar a lokaci guda.
To Allah ya ji kan musulmi, Allah kuma ya shiga tsakanin nagar da mugu. Kafin mu je ga nasihar Malam Botorami, ga takardar neman taimako ta wani yaro mai suna Adam Umar Muhammad da ke fama da ciwon mafitsara. Mahaifinsa ya shigo yana roƙon a taimake shi da naira 37,000 da mahukuntan asibitin lura da mafitsara suka nema. Sai kuma wani dattijo mai suna Lawan Salahu Musa wanda shi ma za a yi masa aikin mafitsara a asibitin na mafitsara, kuma ake neman naira 65,000 domin yi masa aiki. ‘Ya'yansa mata ne suka kawo takardar tasa suna roƙon a taimake su a ceto rayuwar wannan mahaifi nasu domin sun ce baya iya bacci. Sai kuma wani ɗalibi da ke karantar aikin likita a jami'ar Bayero da ke Kano, amma kuɗin registration naira 140,000 ya ce ba su da shi domin fa shi maraya ne, don haka shi ma ya miƙo ƙoƙon barasa gare ku ya bayin Allah da a taimaka a ceto rayuwarsa, da fatan bayin Allah za ku taimaka. To yanzu kuwa sai nasihar ta Malam Botorami, wanda bayan sallama kamar yadda ya saba yake numfasawa da tambayar jama'a cewar ya kuka ji da jimirin saurare na. Na san dai da yawan masu sauraro sun fara yanke ƙauna da dawowata wajen kawo muku wasiƙa samfurin gyara kayanka, wacce a ciki nake yin hannunka mai sanda da zimmar an karar da mahukunta da sauran jama'a a dangane da lamura da nake hangowa waɗanda nake ganin za su iya zame musu matsala. Hakika na so na ringa janye bakina daga wasu lamura na al'umma kasancewar ai jiya ba yau ba. Ga kuma yaran zamani da ba su san komai ba, amma jira suke yi kawai ka yi magana su sauke maka kwandon rashin ta ido. To amma gudun fargabar abin da za a ce ba zai hana ni tofa albarkacin bakina ba. Boturami ya ce babban abin da ya ja hankali na har ta kai na tsuguna na rubuta muku wannan wasiƙa shine batun halin da ake ciki a ƙasar nan. Musamman ma wannan yanki namu na arewa, wanda bayan ayyukan fitinannin can na arewa maso gabas da ke tayar da bama-bamai da kuma tsagerin barayin shanu da suka koyi garkuwa da mutane a arewa maso yamma, ga kuma uwa uba nanataccen talauci da ya zama ruwan dare a yankin. Duka waɗannan bayan su yanzu kuma ga ƙarin matsaloli.
Turum ya ce wajibi ne fa mahukunta a wannan yanki su haɗa kai su kuma farka daga bacci, domin baya ga waɗancan fitinannu da na lasafta da suke damun wannan yanki, yanzu kuma ga ƙarancin abinci da tsananin tsadarsa sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi, sun haɗu suna maguza al'ummar wannan yanki na arewa. Duk mutumin da ke zaune a wannan yanki yanzu fa dole ya dawo cikin hayyacinsa dangane da yadda abubuwa kullum ke ƙara taɓarɓarewa. Abinci fa yanzu yana gagarar mutane, lissafi kuma ya ƙwace wa mahukunta galiban koda daga ma'aikata. Idan da za ka ƙirga albashinsu na wata guda ka kalelaye shi, sai ka ga da wuya ya musu mako guda bai ƙare ba. Na san ko a yanzu idan da za ku gwada yin lissafi za ku gano gaskiya a wannan batu. Mahukunta sun janye tallafin mai, farashin kayan abinci ya ninka a sakamakon hakan. Amma kuma maimakon a fito da tsarin sauƙaƙawa, kullum sai kaga an fito da wasu tsare-tsare da za su iya ƙara jefa talaka cikin tashin hankali. Kalli fa, ba daɗe da janye tallafin man fetur ba, sai kuma gashi an fito da tsarin ƙarin kuɗin jami'o'i. Allah ne kaɗai ya san gobe wacce tsirfa za a kawo wacce za ta ƙara ƙuntata wa talaka. Yanzu haka dai na san kuma masu sauraro yawan mutanen da ke muku maula sun ƙaru. Mutanen da ke wayar gari babu abinci kullum yawan su ƙaruwa yake. Daidai lokacin da 'yan majalisun dattawa da na wakilai ke lissafin kowannensu a saya masa mota mai numfashi wanda za a kashe biliyoyin kuɗi domin saya musu. Da ma da kuɗin waɗannan motoci da kuke hankoran a saya muku, da ma abinci aka saya aka karya masa farashi a kasuwa domin talaka ya samu ya sauƙaƙa. Shin wai ina 'yan majalisu ne da aka zaɓe ku da sunan za ku kawo sauƙi ga talakawan da suka zaɓe ku? Masauraro, yau a nan zan gintse wannan wasiƙa tawa, sai a gaba alabashi na ɗora. Domin na lura azabar kullun ƙaruwa take, lamuran kullun ƙara rikicewa suke yi, sai dai kawai addu'a da dagewa wajen ganin hankalin shugabanninmu ya da jikinsu. Haza wa salam, ku huta lafiya, ni ne naku Alfaza Zibo Torami Haruna. To duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin kafatanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na shirya na kuma gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.